حدثنا يحيى بن بكير حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب
Qala akhbarani Kharija ibn Zaid ibn Sabit.
أن أم العلاء امرأة من الأنصار بايعت النبي صلى الله عليه وسلم أخبرته.
Akhbaratu. To alhamdulillah, wannan muna cikin a cikin wannan Sahih Bukhari, muna cikin Kitabul Janaiz, muna cikin babu dukhula alal mayyit, shiga gurin mamaci bayan ya mutu a yayin da aka sanya shi cikin likafaninsa.
نعم. نعم.
To shine yake cewa ita Ummul Ala'i wata mace ce daga cikin Ansarawa, ta ba wa Harijat dan Zaid dan Sabit labari.
نعم.
Na'am.
أنه اقتسم المهاجرون قرعة.
Wa take cewa tana daga cikin wadda ta yi mubaya'a da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Take cewa muhajirun, mutanen Makka, sun yi ƙuri'a lokacin zuwan su mutanen Madina, su suka yi ƙuri'a.
نعم. نعم.
Yawwa, lokacin da zuwan sahabbai lokacin hijira, kowanne yana cewa shi zai ɗauki wannan, shi wannan yana cewa shi zai soki wannan, to sai suka yi ƙuri'a.
فدارنا نعم. نعم. فدارنا عثمان بن مظعون.
Faɗara na Usman ibn Maz'un.
نعم.
To don haka da muka yi ƙuri'a sai Usman dan Maz'un ya faɗo gurinmu.
فأنزلناه في أبياتنا.
Ta ce sai muka sauke shi a cikin gidajenmu.
فوجع وجعه الذي توفي فيه.
To sai rashin lafiya, ciwonsa wanda ya rasu a cikinsa.
فلما توفي
Yayin da Usman dan Maz'un ya yi wa fati,
وغسل وكفن في أثيابه،
aka ya zama an yi masa wanka, an sanya shi, an masa likafani a cikin tufafinsa.
دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya shigo gurin sa. Kaji daman ya ce babu dukhuli alal mayyiti. Kaga bayan an sanya shi a cikin likafani, an haɗa shi, an ajiye shi, manzo Allah sai ya shiga gurin sa, irin yadda muke yi ɗin nan, ashe sunna ne.
نعم.
Yawa, in mamaci ya mutu, bayan an shirya shi, an sa likafani, za a ɗauke shi, sai a kira in namiji ne, sai a kira matarsa. Nan mace sai a ce wai ta zo ta yi sallama. Kaga sai ta shigo gurinsa ta gan shi, ba haka muke cewa ba? Ko kuma ɗan sai a ce zo ya sallama, ko ɗansa ko babansa, sai ya shigo sai ya gan shi cikinsa. Kaga ashe wannan sunna ne. Gashi Bukhari har babu ya masa babu dukhula alal mayyit ba'dal mauti idza udraja fi akfani. Idan ya mutu aka sanya shi cikin likafaninsa, to a buɗe a shigo gurinsa.
نعم. نعم.
Duk muna haka ko?
نعم.
Mamaci ya mutu shikenan, an sanya shi, kawai ɗauka za a yi, ana a fito a yi sallah, sai kuma a buɗe sai a shiga gurinsa, kuma a je a yi addu'a, kuma har a buɗe fuskar sama a sumbance shi, a yi wannan duk abubuwa sai a yi. Yawa, wanda shari'a dai bata kyara ba. Na'am.
فقلت رحمة الله عليك يا أبا السائب.
To ita wannan Ummul Ala'i sai ta ce rahmatullahi alaika Abbas Sa'ibi, ta ce rahama Allah ta tabbata gare ka Abbas Sa'ib.
فشهادتي عليك لقد أكرمك الله.
Ni dai shaidar da zan yi ma, haƙiƙa Ubangiji ya girmama ka.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم:
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
وما يدريك أن الله أكرمه؟
to wa ya sanar da ke, me sanar da ke cewa Allah ya girmama shi?
فقلت:
Sai na ce,
بأبي أنت يا رسول الله،
ya Rasulullah, ina fansanka da babana.
فمن يكرمه الله؟
To idan Allah bai girmama wa Allah zai girmama an Allah bai girmama Usman dan Maz'unu ba? Na ga irin ɗabi'unsa, yana daga cikin as-sabiquna al-awwaluna.
فقال عليه السلام:
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
ما هو فقد جاءه اليقين.
to ya ce amma cewa shi haƙiƙa fa yaƙini ya tabbas ta zo masa, ita ce mutuwa, al-yaqinu, shi ya ga tabbas yanzu.
نعم. والله إني لأرجو له الخير.
Sai ya ce wallahi ni ma ina son ina masa ƙaunar alkhairi, ina sai masa ƙaunar cewa alkhairi ya same shi. Kasan kuma raja'in shugaba sallallahu alaihi wasallama ai tabbatacce ne. Yawwa, raja'insa abu ne tabbatacce, babu kokonto a ciki.
والله ما أدري وأنا رسول الله ما يفعل بي.
Yake cewa wallahi, ya ce na rantsi da Allah, inni me ya ce ma adiri wa ana, ni da nake ma'aikin Allah, ni ma ban san ma yi alibi abin da za a aikata gare ni ba.
قالت:
Wala bikun, ko abin da za a aikata gare ku, a ta ruwaya ko ya zo ban san abin da za a aikata gare ku ba, ya zo kuma ni ma ban san ni ma abin da za a aikata gare ni ba. To
قالت: فوالله لا أزكي أحدا بعده أبدا.
ta ce, to kaga wannan lafazin Da ya zo cewa wallahi wa ana rasulullahi ma adari ma fa alibi, ban san abin da za ni kaina ban san abin da Ubangiji zai yi gare ni ba. Shi yasa da yawa daga cikin shi yasa ya zo da lafazin ma ya fa'alu bikum, yawwa ya zo da wannan. Kuma wannan su abin da su huffazin suka faɗa, akwai wanda suka ce ai wannan tun kafin Ubangiji ya saukan masa da inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Haka su huffazin suka faɗa, suka ce kafin a saukan masa da wannan ayar ne. To kamar yadda na faɗa, idan wannan su manyan ne, akwai daga cikin huffaza da suka faɗa haka. Idan mun tafi akan wannan, kamar yadda na faɗa a karatun jiya, shi komai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tattare shi a cikin haƙiƙa muhammadiyya, buɗewa ne ba a yi ba. Yawwa, kawai sai dan abin bai bayyana ba. Nake faɗa kamar yanzu misali sauka alƙur'ani, ai kaga sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai shekara 40 sannan aka fara sauka alƙur'ani, amma a haƙiƙa ai yana nan ko? Yawwa, to shine abin da su wasu huffazin suka faɗa. Kuma zai iya yiwuwa wannan, tunda in muka duba za mu ga shugaba sallallahu alaihi wasallama wanda ya san shi ma ai yana zama ma amintacce wanda ya so shi.
نعم.
Yawwa, fadari su malmamuni fi dari yuhufiz. Yawwa, wanda ya zamo ma yanzu shugaba sallallahu alaihi wasallam bai ba da labarin abin da zai kasance tun daga farkon halitta har ƙarshen lahira ba. Duk ya ba da labari ko? Duk ya ba da labari. Saboda haka to wannan ni a kamar yadda nake gani zai iya zamowa kamar ladabi ne da Ubangiji. Ba kaga da ya ce bai san abin da za a aikata gare ni ba ko? To ai ya faɗi abin da za a aikata ma ga waninsa. Wane mutum? Ubangiji wa Allah maka malan takun ta'lamu kana fil alayka azima. A cikin hadisi tabbatacce, fa ullumtu ilmal awwalina wal akhirina, an sanar da ni ilimin farko da ilimin ƙarshe. Ga hadisin Huzaifah bin al-Yamani ya faɗi labarin komai. Ga hadisin Sayyidina Umar na cikin sahihi ya faɗi labarin komai, manzo Allah duk ya faɗi labarin komai. To wannan zai iya yiwuwa ladabi ne tare da Ubangiji. Ka san akwai kowace martaba akwai irin ladabinta. Kuma su shugaba sallallahu alaihi wasallam shi babu wanda ya fi shi ladabi da Ubangiji. Kamar hadisin nan ne na wannan ansariyar wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune sai ta zo ta dinga wannan waƙe waƙe, take cewa wa fina rasulun ya alamu ma fi gadi. Kaga da tana ta yi tana zuwa nan wajen da ya ce wa fina rasulun ya alamu ma fi gadi, sai ya ce la ta kuli haka za, sai ya dakatar da ita ya ce kada ki faɗa haka. Duk da cewa ai gaban gaban gobe ma manzon Allah ya sani ya ba da labari, amma nan sai ya ce a'a, sai aka dakatar da ita don a nuna mata yin ladabi ga janabin Ubangiji kuma. Yawwa, Allah ta yanzu kamar jalla ne, in an faɗi wani a ce jalla wa'ala, ai ba wanda ake gawa jalla wa'ala in ba Allah ba. To amma manzon Allah ai jalla ne, ya girmama, jalla ɗaha wata ala ko manzon Allah ya girmama wa'ala ya buwaya. To amma kuma kawai saboda ladabi ga hadar Ubangiji ya gudana, in an faɗa Allah shi Allah shi ake cewa jalla wa'ala. To shi ma nan zai iya nuna, ina ganin zai iya zama kamar ladabi ne ga hadarar Ubangiji. Na'am, kamar sarki ne a ce sarkin sarakuna. Ai a nan ma muna da sarki ko? To amma za ga malamai sun hana cewa a ce wani sarkin sarakuna ko qadul qudat. Ai Allah wannan martaba ce ta Allah. To dan ladabi ko da ga wani ana gaya masa din sai a ga Allah dai, sai a ki faɗa din sai a gaya wa Allah. To zai yi wa nan kamar wa ana rasulullahi ma adari ma yufi alibi, kamar ladabi ne ga hadarar Ubangiji. Amma gaban gobe ma abin da daga na haila ya mata, ai manzo Allah duk ya ba da labarin abin da zai faru. Na'am, Allahu kuma a'lamu.
حدثنا سعيد بن عفير قال حدثنا الليث
Qalat ita Ummul ala ta ce fa wallahi la uzakki ahadan ba'dahu abadan. Ta ce wallahi to daga yau ba zan ƙara tsarkake wani ba. Ma'ana shi ba a yin yanke. Yawwa, ka ce ai wani shi kenan ya gama. A in a ba a haka. Raja'i ake, sai ka ce muna sanya masa ya samu rahamar Ubangiji. Yanda abin da ake faɗa na bashiratu na ɗariƙa, ai wato raja'i ne.
نعم.
Raja'i ne. Yawa, muna kyauta zaton wane ya samu rahamar Ubangiji, wane ya samu rahamar Ubangiji, ya huta. To shine. Na'am. حدثنا سعيد بن عفير قال حدثنا ليس مثله. Shi ma Laisu dan Sa'ad ya ba mu kwatancin wannan hadisi.
وقال نافع بن يزيد.
Yawa, a can kaga ya karɓa daga Bukairu kuma daga Uqailu ko? Shi kuma nan wajen sai ya karbo ta hanyar Sa'id dan Ufairu, kuma ya karɓa ta hanyar Laisu din. Kaga hanya biyu da ya samu hadisin kenan.
نعم. وقال نافع بن يزيد عن عقيل.
Amma shi sai ce an Uqailin ma yufa'ali bihi, kaji ba?
نعم، ما يفعل به.
Ba ma yufa'ali bihi ba. A wannan ɗaya hanyar sai ya ce a wallahi ma adari wa ana rasulullahi ma yufa'ali bihi, ban san abin da za a aikata gare shi ba. Ba ban san abin da za a aikata gare ni ba. Ya zo da wannan lafazin tunda lokacin rubutu ne babu ɗugo-ɗugo a ciki ko? Babu ɗugo a ciki. Yawwa, wasu kuma za ka ji suna sai su dinga fassara shi da cewa ma yufa'ali bi irin baye-bayen da Ubangiji ya min da abin da yake ɓance da shi, ban san wannan ba. Allahu a'lamu dai. Dai ka karanta dai kawai dai abin da Allah ya sa mu dace.
آمين. وتابعه شعيب وعمرو بن دينار ومعمر.
Yawwa, duk sun yi mutaba'a, wato da Shu'aibu da Amrudini Dinarin da Ma'amaru, duk sun bile su cikin wannan ruwayar.
حدثنا محمد.
Na'am.
نعم. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة قال سمعت محمد بن المنكدر قال سمعت جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال:
Yake cewa Jabir dan Abdullahi al-Ansari, Muhammad dan Munkadir yake cewa na ji Jabir dan Abdullahi al-Ansari yana cewa
لما قتل أبي
yayin da aka kashe babana Abdullahi dan Amr dan Harami a Uhudu,
جعلت، نعم، نعم، جعلت أكشف الثوب عن وجهه أبكي
ya ce sai na haɗu ina yaye tufafinsa da tufafi ga fuskarsa, in ji Jabiru, a biki ina kuka.
وينهوني عنه،
Su kuma abokaina suna hana ni in na buɗe tufafinsa ina ta kuka, in ji Jabiru.
والنبي صلى الله عليه وسلم لا ينهاني،
Shugaba kuma baya hana ni gabarin abin nan da nake.
فجعلت عمتي فاطمة تبكي،
Sai baffa ta, yar uwan mahaifina Fadimar ta haɗi ta kuma tana ta kuka.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم: تبكين أو لا تبكين، ما زالت الملائكة تظله بأجنحتها حتى رفعتموه.
Na'am. Ya ce ko ta bikina ko ki kuka ko kada ki kuka, mala'iku ba su gushe ba su ne masa inuwa da fuka-fukensu hatta rafa'atumu, har kuka ɗauke shi. Ga mala'iku na suna ta masa inuwa har aka ɗauki ruhinsa zuwa sama. To kaga yanzu idan ka duba, duk da babin da ya yi shi akan shiga gurin mamaci ko, kaga idan ka duba za ka ga a wancan hadisin ga abin da aka faɗa, an ce ba a san abin da aka yi gare shi ba.
نعم.
Nan kuma ga shi kuma an masa yanke ɗin, an ce mala'iku suna ta masa inuwa har aka ɗauke shi zuwa sama.
نعم.
Kaga ya tafi aljanna kenan ko? Nan kuma kaga ya nuna nan uwa an yanke a nan wajen ɗin kenan. Na'am.
تابعه ابن جريج أخبرني ابن المنكدر سمع جابر رضي الله عنه.
Na'am.
باب رجل يدعى إلى أهل الميت بنفسه.
Shine me ya ce? Tabahu Ibnu Jurayjin qala ahbani Ibnu Munkadiri. Kaga Ibnu Jurayjin Abdul ya bi Shu'batu kenan gurbin karɓar hadisin daga ɗan Munkadari. Shi kuma ya ce sami'tu Jabiran. Na'am, muje.
باب رجل ينعى إلى أهل الميت بنفسه.
Yace babi kenan mutum ya ba da labarin mutuwa zuwa ga su ma'abota mamatin bi nafsihi, da kansa.
حدثنا،
Yawwa, saboda shi abin da ya sa kawo wannan tarjuma don a ture zaton wasu da suke ganin wato faɗan labarin mutuwa kamar munanta wasu ahalin mamacin ne. Wasu za ga suna ƙin wannan, kamar kuma tunda ba a son shigar da baƙin ciki ga zuciyar musulmi, wai kamar in ka zo ka faɗi mutuwar mutum, babansa ya mutu, ka zo ka faɗa masa mutuwar babansa, kamar ka shigar masa da baƙin ciki ne ko? Ko nan al'ada za ga wasu in an yi mutuwa sai a ce a ba da baki na ba, mutuwar ɗan sarki, sai a ce ba za a zo a faɗa ba, in kai shi kenan za a yi ta tuna ka. To sai Bukhari ya kawo wannan babin, babu komai dan ka zo an yi mutuwa, ka zo ahalin mutanen, ka zo ka ce musu ai wane ya mutu, ɗanku ya mutu, babanku ya mutu, babu komai. Sai ya kawo wannan babin, kuma za ka ga hadisin da zai kawo a ciki.
حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نعى النجاشي في اليوم الذي مات فيه.
Daga Abu Huraira yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin mutuwan Najashi fil yawmin lazi mata fi, a ranar da ya mutu. Yana can ƙasar Sham, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarinsa kuma a Madina. Kharaja ila musalla, ya fita gurin da ake sallah, fasaffa bihim, yi musu sauwi, wa kabbara arba'in, ya kabbara guda huɗu.
فصف بهم وكبر أربعا.
To kaga nan wajen shine ya ce tunda ya ce ila ahal mayyiti, ya ce su sahabbai da aka ba su labari, kamar nan shi Imam Bukhari ya ɗauki su a matsayin ɗan uwansa, su da ake ba labarin kamar ‘yan uwansa ne, kamar na cikin addini abin da ya ɗauka kenan.
نعم.
Na'am.
نعم. حدثنا أبو معمر حدثنا عبد الوارث حدثنا أيوب عن حميد بن هلال عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: أخذ راية زيد فأصيب،
Kenan daga Anas dan Malik, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadar rayatu Zaidun fa usiba. Zaidu dan Harisa ya karɓi ci tuta fa usiba, dan haka sai aka kashe shi.
ثم أخذها جعفر فأصيب،
Sannan Ja'faru dan Abu Talib shi ma ya karɓi tuta fa usiba, shi ma aka kashe shi.
ثم أخذها عبد الله بن رواحة فأصيب.
Sannan Abdullahi dan Rawaha ya karɓi tuta, shi ma aka kashe shi.
وإن عيني رسول الله صلى الله عليه وسلم تذرفان
Idanuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana ta zubar da hawaye sallallahu alaihi wasallama. Wannan kuwa kaga ya faru ne a yaƙin Mu'tata. Ina zaton a shekara ta 8 da hijira ne shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tura wayannan, ana ce musu jeshul umara'i, ya tura shi zuwa wajen nahiyar can Sham, wanda daman tun kan su shugaba ya ba ya gaya musu, ya ce idan an je, idan ya kai in aka kashe Zaidu to a Ja'far zai karɓa. To dama tun da ya faɗa fa kenan, idan aka kashe Ja'faru to Abdullahi dan Rawaha ya karɓa. Yawwa, to haka manzo Allah ya lissafa su duk su ukun nan, kuma haka ɗin nan duk aka kashe su, da Zaidu da Ja'far da Abdullahi dan Rawaha. To ya ce daga nan sun ma'aba Khalid ibn Walid min gairi imratin.
من غير امرأة إمرة.
Sannan sai Khalid dan Walid kuma ya karɓi tuta ba tare da an shugabantar da shi ba, shi ba ambace shi ba, ya ga yaƙin zai karaya ne, zai samu karaya. Gashi lokacin bai fi shekaru 1 ko 2 da shiga musulunci ba. Yawa, ya ga yaƙin zai kada sai ya karɓi tuta, fa futi halahu, kuma sai aka yi masa buɗi. Na'am, to kaga nan wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba su labar, gashi ahalinsu ne, akwai ahalinsu a ciki. Manzo Allah ya tunda ga su Asma'u lokacin tana ƙarƙashin sa ko yar Umais, kaga manzo Allah ya ba su labarin mutuwar ƴan uwansu. To ta Imam Bukhari ya fahimci cewa ka zo ka ba wa ahalin mamaci labarin mutuwa, wannan ba wani abu ba ne.
باب الإذن بالجنازة.
Babu sanar da janaza.
وقال أبو رافع عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم:
Na'am.
ألا كنتم آذنتموني.
Ya ce yanzu me isa ba ku sani, yanzu ba ku sanar da ni ba?
حدثنا محمد أخبرنا أبو معاوية عن أبي إسحاق الشيباني عن الشعبي عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: مات إنسان
Mata insanun, wani mutum ya mutu.
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعوده، فمات بالليل.
Mazala sallallahu alaihi wasallama ya udu, yana gaishe shi.
فمات بالليل
To shi kenan sai ya mutu da daddare.
فدفنوه ليلا،
Shi kenan suka rufe shi da daddare.
فلما أصبح أخبروه.
An ce Ɗalhatu ne, ba Ɗalhatu ɗan Ubaidillahi ba. To shi kenan fadafinu, suka binne shi da daddare. Falan ma asbaha, yayin da ya wayi gari, ahbaru, sai suka ba shugaba sallallahu alaihi wasallama labarin abin da ya faru. Faqala:
ما منعكم أن تعلموني؟
Me ya hana ku sanar da ni?
قالوا: كان الليل فكرهنا،
Kanan lailu. Suka ce ya Rasulullah, ai dare ne yayi ne, mun ga dare ne. Yawwa, suka ce ya Rasulullah, dare ne yayi, yadda ya zo a cikin ruwa ya Tabarani, kuma muna jin shayin Yahudawa a kanka ya Rasulullahi, a ce ka fito da daddare. Na'am.
وكانت ظلمة أن نشق عليك.
To ya ce kaga shi ne ake cewa, me suke faɗa ne malamai, ladabi Menene ladabi? Eh, alhurmatu mina da'ati, mina da'ati.
الحرمة أفضل من الطاعة، أفضل من الطاعة.
Kaga nan wajen umarni aka yi sanar. To sai suke gani sanarwa kuma akwai wata mushakka a ciki, akwai wani kiyaye a rashin sanarwar, akwai kiyaye wani adabi, ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda suna jin shayin akwai Yahudawa a wannan lokacin, suna jin shayin kada shugaba ya fito, duk da Ubangiji ya tsare shi, amma kuma suna tsoron Yahudawa a tare da shi. Kaga sai suka kiyaye wannan alfarmar tasa. Ta wannan za ga ashe in kana tare da shugabanka, ko da kaga zai yi wani abu, in kasancewa akwai saraya alfarmarsa, kana da damar da za ka iya hana shi. Irin yadda security suke yanzu a zamanance, in ana tafiya da wani gwamna ko shugaban kasa ko wani mai mulki, za ga ko yana so ya je waje, in suka ga wajen bai dace ba za su iya hana shi. In sun ga dama su iya, ko yana so ko baya so, su jure shi ce ga abin da muke so. Ko irin yadda ake a fada, in sarki zai yi kaza, fada su ce a'a, ga yadda muke so a yi. Kaga duk wannan zai zamo shi sa malam duk wani tsari, in dai tsari fa kuma malam kyakkyawan tsari fa a musulunci aka ɗauke shi. Wallahi duk wani tsari, in dai ga wani tsari kyakkyawa na zamani mai kyau, wallahi in ka duba, wallahi tsarin nan, wallahi a wajen annabi aka ɗauki wannan tsarin, a sunna annabi ne. Sai dai wanda bai karanta ya gani ba. Amma in ka sa fikira, duk wani tsari in dai kyakkyawan tsari ne, wallahi ba bature ne zo da shi ba, wallahi ba bature ba ne. Yawa, ai za mu zo nan gaba inda za mu zo irin sha'anin leƙen asiri, irin sha'anin jarida ɗin nan, irin sha'anin abubuwa na security, za ga duk a cikin sunnar annabi akwai shi. Irin yadda ake tsari na sha'anin tsaron ƙasa, yadda za a tsare ƙasa, irin su ƙulla jakadanci tsakanin ƙasa da ƙasa, duk wannan a sunnar annabi akwai shi. Wallahi akwai shi a cikin sunnar annabi. Duk ba bature ne zo man da shi ba, rashin sani ne. Shi sa wanda ya fahimci sunnar annabi sosai, ya fahimci alkur'ani sosai, wallahi babu wani tsari na bature da zai ba shi sha'awa ko gigita shi. Inda ka fahimci sunnar annabi sosai, ka fahimci alkur'ani su, babu wani abu da zai za ka ga turawa ba wayewa ba ce, musulunci a nan wayewa iki. Ka san musulunci, ka san sunnan annabi, za ga a nan wayewa take, a nan ilimi take, a nan ilimin zamanin yake. Ka san yau ɗin, ka san jiya, ka san gobe, wallahi sai ka shigo cikin sunnar annabi, a nan za ka samu wannan wayewar. Ba wajen turawa ba, su ma duk da kanan suka yi ba, duk da kanan ne na musulunci suke ɗaɗɗauka. Abba malam, ka shiga sunnar annabi, ka sha, ka ga lamari malam, ka ga abubuwa masu daɗi, abubuwa masu kyau, abubuwa masu ƙayatarwa, sai a sunnar annabi malam. Shi yasa alhamdulillah, kaga Maulana Shehu Aliyu Harazimi da zai koma ga Allah, daga cikin abin da ya mana wasici da shi, ya ce mu riƙe sunnar annabi, ya ce mu kula da ilimin hadisi. Ya gaya mana da zai koma zuwa ga Allah. To ai nan lamari yake, a nan rayuwa take. Amma malam, lamari in ba sunnar annabi ai ba sha'ani. Sai an shiga, ka shiga rayuwar manzon Allah, a nan za ka ga, a nan za ga ilimai malam, a nan za ga sani, a nan za ga wayewa, a nan za ga tsafta, a nan za ga yadda ake ci gaba, a nan za ga yadda ake abubuwa, yadda ake gudanar da abubuwa cikin nizami, cikin tsari. A nan za ga yadda ake nuna yadda za a kaucewa halaka da rayuwar manzon Allah, bayan kuma sanin addini da za ka yi a cikin rayuwar tasa sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da Allah yan uwa mu bawa karatun sunna muhimmanci, mu ba karatun sunna muhimmanci. Alhamdulillah.
فأتى قبره فصلى عليه.
Yau ne daidai ranar baban wafatin shi. Yau ne daidai ranar wafatin shi.
Shekara 9 ko?
Eh, a ta bature ba.
Allah sarki. Eh, nawa?
11 ga watan 12.
Haka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Me ya ce gaban fa'ata kabarin ya zo kabarin sa ya masa sallah.
قبره فصلى عليه.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah. To alhamdulillah.